Bana muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya.
Wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Dobeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo.
Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja.
Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya.
Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau.
Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo.
Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, 'yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa.
Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shokunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makarantar Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku.
Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna Ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya, suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya kuma ba da ikon tallafawa, amin. A wani arashi na musamman, makaranta Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 080 28 27 63 08. Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jagororin wannan majalisi mai albarka na tafsiri a masallacin Kandahar a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kaduna, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abu Modibo wanda aka sani da suna Kandahar, a wannan titi na ƙofar abin layin IBB, yawa, ƙofar Kaura, Kaduna State, jihar Kaduna, birnin Kaduna. Godiya ta tabbata ga maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda tuntunin muka yi ta roƙon shi ya agaza mana, ya mana baiwa, ya kawo mu cikin wannan wata mai albarka. Allah ya amsa addu'ar mu. A yau ga mu a cikin Ramadan, Ramadan na ainihin abin nan shekara ta 1444 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihin ya inganta. Jama'a, mu gode wa Allah. Mutum yana musulmi kuma ma ahli sunna, Allah ya taimake shi, ya raya shi, ya shigo da shi Ramadana. Ba ƙaramar baiwa ba ce mai ainihin girma, mai martaba, alherin ba ɗan kaɗan ba ne. Abin da ya kamata mu yi ta ƙara jaddada godiya ga maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan baiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode tabbas zan ƙara muku. Allah ne ke magana, amma yana magana tare da na'urorin ƙarfafa magana, wato wasu irin harufa wanda in ka sanya su a cikin magana, wato maganan nan tana da ƙarfi kenan. Kamar ka ce lallai, na tabbata, na rantse. Duk da waɗannan kalmomi ne waɗanda suke ƙarfafa magana. To Allah subhanahu wata'ala da zai karanta wannan aya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, abinda ya ce la'in shakartu, lallai hakika idan kuka gode, la tabbas hakika azidannakum, ba shakka zan ƙara muku. Allah ne yake magana, amma yana faɗin waɗannan ainihin abin nan kalmomi, waɗannan harufa masu ƙarfi, waɗanda cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala a magana ce da take tabbatar da cewa tabbas haka ne. Wallahi summa tallahi, idan ka ga Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙara maka abin nan ni'imar da ya maka ba, to baka tsaya kai mishi godiya irin yadda ya kamata ba. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba kawai fatar da fatar baki na gode wa Allah alhamdulillah ba.
Ta samo asali daga zuciya, can ƙoƙon zuciyarka ka yadda Allah ya yi maka baiwa, kana gode mishi, sannan gabanka su aikata godiyar a aikace. To saboda haka ina jawo hankalinmu mu ƙara godewa Allah, wataƙila sai Allah ya ƙara tausaya mana, ya sa mu ga wannan azumi mu azumce shi completely gaba ɗaya, wanda idan Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka ka samu kammala wannan azumi, duk abin da kake nema alhamdulillah ka samu. Sunna tana ta karantar da mu me ake yi a cikin Ramadan. In ka zo sahur ya za ka yi? Ranar sahur me ya kamata ka yi? In ka zo buɗe baki yaya za ka yi? Dukiyar da kake da ita ya za ka yi a Ramadan ta ci gaba, ta ƙara bunƙasa, a sa albarka a ciki? Abincin da kake badawa da wanda kake abin nan yi, haka lafiyarka da iyalanka da zuriyarka da garinka, gidanka da sauransu, duka abubuwa ne waɗanda kana son Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka. Me za ka yi ka samu wannan? Shine ka duba kanka da matsayinka da kake ciki, tun daga abin da ya shafi lafiyarka, tufafinka, iyalinka, da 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 sai ka tuna akwai miliyoyi waɗanda ba su samu kamar ka ba. Ba wai ka hangi wane can sama, ai wane shi kaza ba, a'a, sai ka duba waɗanda suke ƙasanka, waɗanda su ba su samu irin wani alherin ba, sai ka gode wa maɗaukaki Allah subhanahu wataala. Shi kuma Allah Maɗaukaki ce sai in ƙara maka, lallai in ka gode zan ƙara maka tabbas. Allah yana faɗin wasa? Allah yana yin ƙarya? To kai wawa, kai ne kake sakaci, kake wasa, ga mabuɗi an baka amma ka tsaya kana shirin. Za mu shiga gaba da gode wa Allah ko ba za mu shiga ba? Allah yana ganin zukatanmu. Bayan wannan muna roƙon shi ya sanya kamar yadda muka fara wannan karatu lafiya, Allah ya sa a gama shi lafiya. Kuma duka Allah Maɗaukaki ya ba mu lada na karatun Alƙur'ani da fassarar shi da sauraren shi, a kamar yadda Ƙur'ani da kanshi ya yi bayani, haka kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Za mu dawo wannan magana ta gaba da nake so in jawo hankalinmu a kai shine mu ahli sunna, yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ya zama wajibi mu gode wa Allah. Wannan ƙungiya tamu mai albarka bana a Katsina kawai, a ainihin Najeriya kawai, mun yi posting na majalisun tafsiri ɗai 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 har 800 da wani abu, 800 da wani abu. Kuma ina ji mafiya yawansu yau ɗinnan sun fara ainihin abin nan darasi, tun daga Lagos, Abuja, har su Enugu, ballantana irin su Katsina, su Kano da sauransu. Ko ina za ku duba a social media, za ku ga ainihin posting ɗin, duba ku gani daki-daki, wannan wane ne kaza, wanda zai ja mishi baki kaza a ainihin jiha kaza, a gari kaza da sauransu. Kana da bukata yanzu ka tambaya, sai abin nan baka dama ka buɗe ka karanta ka gani. A matsayin faɗin duniya kuwa, mun yi posting a bana sama da masu tafsiri, masu majalisin tafsiri, ainihin abin da sama da 1000, sama da 1000, 1,840. Ku ce alhamdulillah. Zalika alfadlu min Allah, wa anna alfadla bi yadillah yu'tihi man yasha, wallahu dhul fadli azim. Wannan wata abin nan baiwa ce, falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Tun daga nan makwabta wanda gaba ɗaya haɗe muke da su, irin su Nijar, su Benin, ta dangana har Europe. Muna da majalisu a Europe, muna da shi a America, muna da majalisa a Makka ta tafsiri. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne.
Ya kamata 'yan ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Ahli Sunna na Najeriya, Ahli Sunnati wal Jama'a, su ainihin fahimci wannan ni'ima, su ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina so in tabbatar da ku 70% na wannan alherin, wato cikin yardar Allah, ta dalilin wannan ƙungiya ce ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Don mafiya yawan waɗanda ake yin posting ɗin yanzu su sai su yi tafsiri, ɗaliban makarantun Islamiyyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ne, ko na Kaduna, ko na Zaria, ko na Jos, ko na Kano, ko gashi nan su Bauchi da makamantansu. Su ne aka abin growing nasu cikin yardar Allah, suka taho suna ta karatu har suka tafi waje. Muna da waɗanda sun yi karatu a ainihin Saudiya, Makka ne ko Madina ko muna da ainihin su waɗanda sun yi a ƙasashe irin na ainihin Masar da makamantansu, su Kuwait da sauransu, har nan jami'ar Islamiyya ta ainihin abin nan Nijar, banda jami'o'inmu na cikin wannan abin nan. Wannan don Allah ya zama wajibi mu gode wa Allah, ko bai kamata mu gode wa Allah? Allah mun gode maka. Ni ban ji kun ce ban ji an ce alhamdulillah ba. So muna fatan cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana, kuma ya sanya duk inda ake ainihin abin. Mun san definitely ko zama muka yi ana tilawa, wallahi alherin da ke ciki ba ɗan gangane ba ne, balantana har da jawabi, har da fassara da sauransu. To Allah ya ƙara mana wannan abin nan. Waɗannan majalisai, muna kira da babban murya da 'yan social media da masu kafafen yaɗa labarai su yi ta maimaita umarni da muka bada na yin addu'o'i na alheri, roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na farko tukuna, shugabanni da aka zo zaɓe, Allah ya jarrabe mu ya sanya suka ci zaɓe. To mu ta addu'a Allah Maɗaukaki ya kama hannunsu. Mu ta addu'a Allah ya shiryar da su. Mu ta addu'a Allah Maɗaukaki ya sa su samu nasara. Ɗabi'ar mu in ba mu barta ba, ba za mu fita daga bala'i ba. Abin da muka saba da shi shine mu ga shugabanni sun yi kuskure, mu ta tsine musu albarka, mu ta zagin su da sauransu. Shugaban limamai, me hukuncin waɗanda suke zazzagin shugabanninsu, ko da shugabannin sun yi ba daidai ba? Me hukuncin su? Wannan bala'in kanmu ne yake dawowa. Saboda haka abin da sunna ta koyar da mu, idan kun ga shugabanni masu zalunci, masu rashin gaskiya da sauransu, ku roƙa musu Allah, ku yi haƙuri. Akwai hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, sai mun haɗu da ku a tafkin Kausar. Wanda bai yi haƙuri ba, bai haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafkin Kausar. Magana ta farko, tun kamawarsu mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya iya musu, Allah ya sa su yi adalci, Allah ya sa su tsare gaskiya da riƙon amana, ko mun zaɓe su ko ban zaɓe su ba. Tun da dai an zaɓe su an ce su ne, to sun zama shugabanni yanzu. Yi musu tawaye haramun ne a musulunci. Kai ahli sunna, haramun ne ka fito kai wa shugabanni da aka zaɓa tawaye akan kowane irin abu. In ka ga ba daidai ba, ba mene, kai musu addu'a. Sannan in kana iyawa ka je kai musu nasiha. In ba ka iyawa, lallabo ka samu shugaban limamai ko shugaban malamai, ka ce don Allah a je wani a yi mishi nasiha. Shi ya san yadda Annabi ya ce a yi wa ainihin shugabanni nasiha, ba kamar waɗannan masu hawa kan mumbari su ta cika baki, suna kumfan baki, suna zagi, har da ashar da tsinuwa da menene a ga shugabanni da su. Wannan suna kashe mu ne, suna kashe mu ne, domin in shugaban suka lalace, mu ne za mu lalace. Jama'a, Allah Maɗaukaki ya yi ya mana baiwa al'ummar musulmai. Ba a taɓa yin zaɓe na dimokuraɗiyya wanda musulunci ya samu nasara kamar wannan ba. Wallahi ku kula da kyau, ku kula da kyau. Ba a taɓa tsaye da ɗan takara musulmi musulmi a irin wannan yanayin aka ci zaɓe kuma cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, a irin wani yanayi da Su CAN suka haɗa kansu, mazansu da matansu, da coci-coci da kasuwanni da me, suka ce ga wanda za a zaɓa. Manyansu su Obasanjo, su T.Y. Danjuma, su waye, suka ce ga wanda za su zaɓa. Mu ƙuri'ar mu ta kasu kashi uku, amma Allah Maɗaukaki ya dan kwafar da su, ya ɗaga musulunci, ya sa Muslim Muslim ticket ne ya ci ainihin abin da zaɓe. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Don girman Allah, wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Da kuɗin da zaka samu da musulunci ya ɗaukaka, wanne ya fi? Da kujerar da zaka samu da musulunci ya ɗaukaka, wanne ya fi? Da ƙabilancin da kake yi wa da shi ƙabilancin ya ɗaukaka da musulunci ya ɗaukaka, wanne ya fi? Saboda haka mun roƙi Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Abin da ya zama wajibi, da wanda ya zaɓa da wanda bai zaɓa ba, duka mu koma ga Allah. Allah ya yi aikin shi. Waye mai naɗawa? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Waye mai naɗawa? Waye mai cirewa? So ashe mu kawai aiki ne muke yi. Wannan ba laifi ba ne mu tashi mu yi aiki. Allah ya ce qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Amma in aka tashi, wanda Allah ya tabbatar shine. Sannan Allah maɗaukaki ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah yana amsa addu'a. Ud'uni astajib lakum, inji Allah, ku roƙe ni zan amsa muku. Da addu'o'i da aiki ba a haramta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce addu'a, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tana ainihin kawar da kaddara. Ga abin da aka kaddara, amma saboda addu'a, Allah ne ya ce ku roƙe ni in amsa, ya ba ku dama kun roƙa, ya canza wannan kaddara ya kawo abin da kuka roƙa na alheri. Saboda haka majalisun tafsirin nan duka gaba ɗaya, duk inda suke, ba kawai na Najeriya ba, har da na sauran wurare, muna roƙonsu su ci gaba da taimaka mana da addu'a. Waɗannan shugabanni da aka zaɓa, Allah Maɗaukaki ya iya masu, Allah ya musu jagora, Allah ya tsare su daga bin son zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu wajen tabbatar da adalci da gaskiya da riƙon amana. Allah, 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 muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka taimaka musu da mashawarta na ƙwarai, ka kewaye su da mutanen ƙwarai masu ainihin gaskiya, masu son ci gaba, masu riƙon amana. Ya Allah, kada ka jarrabe su da miyagun masu shawara. Ya Allah, kai kace mu roƙe ka za ka amsa mana. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Banda wannan, ya zama ainihin abin nan wajibi a daidai irin wannan majalisi na buɗe tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan ƙasa ta mai albarka, mu yi ainihin abin nan kira da babbar murya domin tabbatar da cewa wato irin yanayin da muke ciki, mun roƙi Allah, Allah ya taimaka ya fidda mu. Ina nufin yanayi na talauci da al'umma ke ciki, yanayi na yunwa da al'umma ke ciki. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana wannan bala'i. Mu yi tawassuli da wannan wata mai alfarma da ibadojin da ake yi cikin shi, tun daga azumi har tsayuwa da makamantansu. Mu yi ta roƙon shi don Allah, musamman a cikin sujada. Allah, mun tuba, Allah ka yaye mana wannan jarrabawa ta talauci da yunwa da sauransu. Allah ne ya ce ku roƙe shi zai amsa. Sannan addu'o'in Ramadana addu'o'i ne karɓaɓɓu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata mun fahimci wannan. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan limamai su zama masu ɗa'a. Haka kuma masu tafsirai a majalisunsu na tafsiri, akwai buƙatar yin addu'o'i na musamman. Allah ya tausaya mana, ya yaye mana waɗannan bala'o'i, don su shugabannin nan ba su za su iya yayewa ba, wallahi ba su iyawa. Waye mai iyawa? Shine Allah. Mu roƙi Allah, ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Allah bai wasa. Ina fata mun fahimta da kyau. Waɗannan shugabannin, tun daga waɗanda aka zaɓa na ƙasa har waɗanda aka zaɓa na jiha, dukkansu, kana son su ko ba ka son su, yanzu shugabanninka ne. To yi addu'a Allah ya iya musu. Idan suka samu nasara, nasarar za ta zo har kanka.
Idan suka samu matsala aka shiga bala'i, har kanka da iyalanka za ta zo. Saboda haka mu yi watsi da kowa da komai, mu ainihin koma mu ainihin abin nan taimaka musu da addu'o'i da sauransu. Wasu sun fito sun yi faɗa ko sun ce don menene za a ce a yi Muslim Muslim, yaudara ce. Menene ma ɗayan suke cewa ba wani nan kaza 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 kaza. To yanzu yaudara ce, yaudara ce yanzu ta ka musulmi ya wajabta maka ka so ɗan uwanka musulmi, musamman a yayin da suka fito, wannan musulmi ne yana nema, wannan arne ne yana nema. Dole ka nuna ƙiyayya ga wannan arne. Ba kai ka ce ba, waye ya ce? Wane ne ya ce? La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kuma in kai musulmi ne da imani a zuciyarka, Allah maɗaukaki ya faɗa maka ba za ka taɓa tsintar ƙaunar kafiri a zuciyarka, ko ubanka ne wannan kafirin ko uwarka ko mai. La tajidu qauman, ba aya bace wannan? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Waɗannan ayoyi ba su da buƙatar tawili. Idan kana tunanin waɗannan yaudara suka yi, dama mutumin kirki ana yaudarar shi ne da aibin kirki. Haka ne ko ba haka ba ne? Annabi Adamu alaihi salam da Iblis ya zo yana son ya yaudare shi, da me ya yaudare? Ka dawwama a aljanna da mulkin la yabla, ko ba haka ba ne? Dawwama a aljanna abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba? Sannan a samu mulki kuma a cikin aljanna abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba? Da wannan Iblis ya kewayo ya rabo ya yaudari Annabi Adamu da Hawwa, ya fidda su daga aljanna. Saboda haka mutumin kirki ake yaudara da al'amarin kirki. In an yaudare ka da Muslim Muslim, to ka gode wa Allah saboda kai musulmi ne. Waɗansu an yaudare shi ne da me? Da ƙabilanci. Me Allah ya ce akan me Allah ya ce akan ƙabilanci? Me manzon Allah ya ce akan ƙabilanci? Wallahi tallahi, ko jihadi ka fita saboda ƙabilanci, wallahi ka fita a banza. In ka mutu kawai ka fita, ka mutu mutuwar kafirci. Wa ya faɗi wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ya ce in dai kai al'amarinka kawai saboda ƙabilanci ne, baka tare da annabi. Laisa minna man da'a ila asabiya. Hadisi ne ko ba hadisi ba ne wannan? So duk manta a yaudare ka da waɗannan, ba yaudare ka da ainihin abin ba. Mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, domin cikin yardar Allah subhanahu wataala bayan an yi abin wannan zaɓe, mutane da dama waɗanda suke da irin wannan, Allah ya fahimtar da su, ya ganar da su, sun dawo kuma suna aiki akan, sun yi aiki ja sosai akan irin wannan ainihin mas'alar da ta faru a jihar Kaduna. Kuma Allah ya taimake mu, Allah ya sa mun samu nasara. A can jihar Taraba, ainihin abin nan wannan shedanin da mutanen shi suna ta ƙoƙarin sai sun kulle, sai sun murɗe. Barin kyankyasa muku, akwai labari cewa shi shugaban zaɓe na Taraba biliyan 2 aka ce an bashi. Misali, wannan magana ko gaskiya ce, amma dai ni dai magana ta zo mini daga ainihin bakin da ni bai taɓa yi mini ƙarya ba, kuma ba ni tunanin zai yi ƙarya. Idan kana son faɗa maka kowa ya ka zo. Saboda haka muna bibiya wannan zaɓe namu na Taraba. Lallai ne hukumomi su tabbatar da sun yi adalci, sun maido wanda ya ci, shine Profesa wane ne, Sani Yahya, cikin yardar Allah subhanahu wataala. A kamar yadda abin nan muka yi magana, gaskiya muna da bukatu iri daban-daban, kuma gashi Allah ya mana baiwar halartar cikin Ramadana. Mu riƙa yin addu'o'i kuma mu riƙa roƙon ainihin abin nan a masoyanmu su samu a cikin addu'o'insu na alheri. Kada mu riƙa barin yaranmu, waɗannan yara masu hankali sun fara wayo, kada mu riƙa barin su a baya, mu riƙa tsare su suna halartar tarawihi kuma su riƙa yin addu'o'i. Sannan matanmu kada mai musu sakaci. Kun san wasu mata suna da sakaci, an yi aiki an gaji, ba za a iya ba, kaza kaza. Ku matsa musu duk yadda za a yi su daure su yi tarawihi nan, ballantana in an zo tahajjud.
Wannan alherin da ke ciki ba ɗan ƙanƙani ba ne, kada a ƙyale su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun koyar da mu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi amfani da ni'ima ce Allah ya baka, da ya baka 'ya'ya da ma waɗanda ba kai ka haife su ba, amma suna ƙarƙashin ka, yi amfani da su a cikin irin wannan dama. Kada ka sake kai kana son kana ta rudu, ka bar gidanka ga ainihin garaɓasa, amma sun yi watsi da ita, suna can suna rudu. Allah ya sauke. Sai kira ga ainihin abin nan hukumomi na ƙasar nan, tun daga kan mai girma shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni da sauransu, a dubi ainihin talakawan ƙasar nan da idon rahama. Wallahi waɗansu sai mutum ya azumi bai da abin da zai buɗe baki da shi, ko kuma bayan bai da abin da zai buɗe bakin, bai yi buɗe bakin ba, da ruwa kawai ya yi, bai da abin da zai yi sahur da shi. A daidai irin waɗannan lokuta na sani cewa gwamnatoci da na tarayya da gwamnati, ainihin gwamnatocin jiha, suna da wani irin ajiya da suke yi na abinci. Sannan akwai kayayyaki da aka ainihin kama, suna nan an ajiye su a sito-sito na ainihin custom a jihohi daban-daban. Don Allah, don girman Allah, mu fito da waɗannan abinci, mu tura shi cikin talakawa su ji daɗin yin wannan azumi, su yi mana addu'o'i domin mu samu nasara. Allah ya yaye mana waɗannan bala'o'i, waɗannan shugabanni kuma Allah shi taimake su. So wannan saƙo ne, duk wanda ya ji wannan saƙo ya yi ƙoƙari ya isar da shi ga inda in an ji za a ɗauki mataki a kai. Suna nan kayan abincin, suna nan kayayyaki da sauransu. Akwai waɗanda ma abin da suka yi amfani da shi, sun yi amfani da shi a wajen kamfen ne, wajen jefa ƙuri'a. Kai, wata jefa ƙuri'a sai Najeriya. Wallahi tallahi, ka samu inda ake zaɓe irin Najeriya, wai mutum ya zo da kuɗi wurin zaɓe, akwatin zaɓe ne fa, mutum ya zo da kuɗi da kayan abinci, wai mutum ya je zai jefa ƙuri'a, a ce ka jefa ga kaza. Akwai wanda ya tsoho wurin zaɓe yana zagi, yana ta abin nan, APC kaza kaza, menene menene. Ya je ya ɗauki katin shi ba zai je ya dangwala, sai wani agent sai je sai ya cire 1,000 sabuwa, admin ya ajiye mishi a gaba, ya kalle shi, ya kalle. Kun za mu da ya faru? Wai kawai sai ya canza, wai sai ya dangwala wa APC 1,000 fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma babban abin bakin cikin, akwai 'yan sanda a wurin, akwai wakilan fati suna wurin, akwai, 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 amma wai a wurin zaɓe ne ake, kuma birane fa, ba ƙauye ba, har da Katsina fa. Sai a je ga kayan abinci nan, ka jefa, ga shi nan a baka. Da Allah, a constitution wannan ba laifi suka yi ba? Ya kamata a yi me? A kama su, a hukunta su. A bala'in shine an zo za a yi zaɓen fidda gwani na ƙasa, na national, hadda na party mai mulki, amma an yi ruwan daloli a idan jami'an tsaro, a idan, a idan, a idan. To don girman zatin Allah, waɗannan da sun zo sun yi zaɓe. Allah muke roƙo da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka, ya ainihin abin nan daidaita al'amuran. Waɗannan shugabanni da muka zaɓa, Allah ka ba su ikon gyara, Allah ka taimaka musu. Don haka, don Allah, wannan kira a isar da shi ga hukumomi, kada a yi sakaci. Wallahi ko sadaka za ka yi, in ka sadaka a cikin Ramadan, rubin yin rubi da za ka samu na sakamakon ba ɗan ƙanƙani ba ne. Saboda haka hukumomi, ku fito da waɗannan kaya ku baiwa bayan Allah talaka, dama nasu ne. Sannan ina kira ga masu hannu da shuni, ga fa lokacin da za ka yi kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar can aya nan da take cewa: Bismillahir rahmanir rahim, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kuna so in gwada muku kasuwanci, business wanda ya fi kowanne riba?
In ji Allah subhanahu wa ta'ala, adullukum, in nuna muku, ala tijaratin, kasuwanci, business, wanda ya fi kowanne riba, tunjikum min azabin alim, kuma ya tserar da ku daga azaba ta wuta a nan duniya, ga gagarumar riba, ga albarka a ciki. Tu'minuna billah, ki imani da Allah. Ya isa? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi, ku yi aiki, ku yi ainihin abin da kuke iyawa don ɗaukaka kalmar Allah, don taimakon bayan Allah, da dukiyoyinku, bi amwalikum, da kawunanku, da kawunanku. Ku yi da iliminku, ku yi da ainihin ƙwarewarku, ku yi da ofis naku, ku yi da ainihin abin aljihunku, ku yi da abin da kuke da iko a kai da sauransu, maza da mata, manya da yara. Irin wannan kasuwanci shi ya fi kowanne kasuwanci riba wallahi. Sannan ina jawo hankalinmu mu talakawa, wallahi tallahi mu yi hankali, domin wai mutum, musamman ɗabi'ar malamai, wai kai ba za ka iya sadaka ba, sai dai a baka sadaka. Malami wai haka kawai malami ya ga ya kamata ya ɗabi abin da ya ba da sadaka, a'a, sai dai me? Sai dai aka mishi. Yana watsi da babban kasuwanci wanda zai samu riba, in an tashi ma kawo mishi, a kawo mishi linki linki da sauransu. Wai sai a bar almajirai. To ku almajirai kada ku yadda wallahi. Annabi ya bayyana mana ko da rabin dabino ne, tsagin dabino, tsagin dabino kana iya ainihin neman Allah ya tsare ka daga wuta da shi, walau bi shiqqi tamra. So da haka naira ka 10 ce, to ba da guda biyu, naira 2 cikin 10, kana da nawa? 8. Wallahi tallahi Allah sai maida maka, ya maida maka, ya maida maka. Ba Allah bai yin ƙarya, bai faɗin magana a wasa, sai dai imanin ka kai kana da rauni ne, shine problem din.
Tsoron talauci ma.
Ai wannan shine jawo talauci. Tsoron talauci shine ka ba da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah maɗaukaki ya ce, unfik, menene? Tunfik unfik alaik. Ka ciyar, ni zan ciyar da kai, inji Allah subhanahu wataala. Ka ciyar, ni zan ciyar da kai. Ka ba da, in baka. Saboda haka naira ka da 20 ce ko 30, ɗabe 20 ko 10 dala ka ba wani wanda bai da abin da zai sha ruwan da zai sha, ka ba shi ya sha ruwa, kai ka zo Allah subhanahu wataala ka gani. Ina son dan ba mu wata kissa ta wani bawan Allah, mutumin Masar, wani mai kuɗi. Allah ya mishi komai, amma sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Ku duba ƙwarewa na likitocin Masar da duk inda ya je an yi sakin babu komai, ba iya gano komai ba. Hatta dai aka ba shi shawara aka ce tafi ainihin abin ƙasar waje, can ƙasar Turai. Ya je can, su suna da na'urori da me da me da me za su abin. Aka je aka bincika, aka gano ciwo ne, mummunan ciwo na bala'i. Idan ba a ɗauki mataki aka yi operation ba, nan da nan ya rage mishi ɗan lokaci kaɗan zai mutu. Je su Turawa suka auna, suka auna, suka auna, na'urori suka gwada haɗarin. Sai ce to don Allah a bar shi ya koma gida, a matsayin shi na musulmi yana so ya koma ya yi, menene ake cewa, wasiya, a taimaka. Aka ce an ba shi kwana 2 zuwa 3 ya je ya dawo. Kuna ji na? Wannan bawan Allah wallahi ya zo a cikin abubuwan da yake na wasiya da ba su suka da mai, ya je wurin wani dan uwan shi, ya hau abin nan lifta, ya hau sama, yana zaune a ofis na abokin shi ne, sai hango wani mai sai da nama yana wannan ya zo ya saya, a yanke nan, a yanke, kusan ana dan yayyanke abubuwa mara kyau da suka shi da meko, sai a jefar. Sai ga wata baiwar Allah, duk in an yanke an jefar, sai ta ji, sai ta ɗauka, sai ta sa a leda. Duk an yanke an jefar, sai ta ɗauke. Allah ya taimake shi, imani ya shigo, ya shiga zuciyar shi, sai ya sauko. Yana zuwa ya zo ya sami ta, cike baiwar Allah, me ne ke damun ki? Daga ina kike? Na ga kina kaza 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 kaza. Ta zub da hawaye. Mijinta ya mutu, ya bar ta da 'yan mata, 'yan mata wajen guda bakwai, manya-manyan 'yan mata. Kun san abin waɗannan ƙasashen na Masar da sauransu, babu wani wanda yake taimaka a ɓangaren mijin da ɓangaren ainihin abin nan ita.
Ita take ta faɗuwa tana tashi ta samo ɗan abin da za su ci, ba maganar cin nama. Saboda haka da ta gano wannan wuri sai ta je in an jefar an yanke abin nan, an yanke yaɗi, an yi menene, sai ta ɗiba ta sa abin nan, a je a wanke ta dafa, ta ce waɗannan yara 'yan mata ku zo ku ci. Ya kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Ta za ta ya kai ta wurin mahauci. Ku duba, ku lura da kyau, darasi ne wannan babba wallahi. Ya kai ta wurin wannan mahaucin mai abin nan, ya ce kullum za ta riƙa zuwa, za ta riƙa amsar kilo 2. Ya ce kai min lissafin kuɗin kilo 2 na nama. Aka yi mishi lissafi, ya biya. Saboda haka kawai abin da za ta yi ta zo ta amsa ta je ta dafa abin nan. Ya ce a fara daga yanzu. Sannan ya samu wani abu ya bata, ya taɓa ta haƙuri. Ya gama abin da yake ya koma gida. Ya ce wallahi tun daga lokacin da ya wannan abin sai ya ji jikin shi ya canza. Yana zuwa gida, su mutanen gida suka ce, me ya faru ne, ko ka samu wani magani? Ba wani abin da sha, kaza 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 kaza. Suka dai ta abin da na shi ya ce to shi dai ya san ga abin da ya yi, ya ga wata bayar Allah kaza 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 kaza. Ya ce kuma wallahi tun a lokacin ya dan fara jin jikin shi abin nan. Sai aka ce ya yi sujada ya gode wa Allah. Inda abin mamakin yake shine akwai na'ura a can Turai ko? Ya je duk an gwada an yi komai an tabbatar ga ciwo ga menene. Da ya koma aka je Allah rama. Sai aka nemi inda ciwo yake aka rasa. Aka tambaye shi wani asibiti ya je, me aka yi mishi kaza kaza, ya duba ya ce gaskiya babu wani abu. Shi dai ya dan fara jin abin nan daɗin cikin shi lokacin da ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Wannan su da kansu Turai ne, amma sai ya zama wa'azi a wurinsu. Allah ya gaskiya ko bai? Ya ji tsoron Allah, ya taimaka a bayan Allah mabukata, kuma Allah Maɗaukaki ya taimake shi. Abin da ya fi damun shi shine wannan rashin lafiya, Allah ya warkar da shi. Ga Allah mana, ga sabu can ma Yakubu Musa. Ai an yi wata shekara da makoshi na gaba ɗaya ya riƙe kwata-kwata ba ni iya. Haka ne ko ba ka wani Allah ya taimake mu je umra, na je wani asibiti, Saudi Germany Hospital. Na tafi, na je na yi bai aka yi aunu, aka yi menene, aka ce ai dole sai an yi min aiki. Na ce to ni na zo ai abin nan aikin hajji ne. So saboda haka zan koma dai a bani dama in koma in je in shiryo abin nan. Na zo nan na yi shirye-shirye, ba ni manta ina jin Yariman Bakura shine ya ɗauki nauyin in koma da kuɗin da za a yi aiki. Dr. Ahmad Gumi lokacin yana can a zaune a Makka yana karatu a Jami'at Ummul Qura. Shi ne ya raka ni wurin wannan likitan. Da shi kuma muka koma. Da muka je zan yi wa likita bayani ga shi kaza kaza, ya ce a, ya ce sai an sake duk aune aune da aka sai an sake gaba ɗaya. Da aka ainihin auna, ba ni mantawa muna tare da Malam Ibrahim Funtuwa, Allah ya ji kanshi. Aka auna, aka auna, likita ya kalle ni ya ce wai me ka sha? Ya ce a ni ban sha wani magani ba in ban da abin nan zuma da wannan Malam Ibrahim yake hada mini, ban sha komai ba. Ya ce to in gode wa Allah. Ya ce in sujada na yi sujudu shukuri. Ya ce wallahi tun da suke aiki ba su taɓa ganin wanda wannan abin ya fito a wuyan shi ba, ba tare da an yi operation ba, abin aka sai ya ɓace an neme shi a rasa. Ya ce wannan shine na farko wallahi. Dr. Gumi da shi muka je, yana tsaye yana ci. Me muka yi? Addu'o'i. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukaki ya gwada ikon shi, ya warkar da ciwon da ake tunanin cewa dole sai an yanka, an cire, an yi menene. Saboda haka taimakawa bayin Allah ba ƙaramin ainihin aiki ba ne da yake kawar da bala'o'i da musibu da yake jawo alheri da makamantansu. Ina fatan ainihin abin nan majalisu na tafsiri su yi ƙoƙarin faɗakar da ainihin abin nan jama'a kan wannan. Allah ya sa mu dace.
Ya karanta mana jawabi, in yi kira da babban murya, akwai wani ɗauki ba daɗin yana zuwa banda na zaɓe da ya wuce. Kuna sanar da cewa arzikin Najeriya ana raba shi ne gwargwadon me? Gwargwadon yawan al'umma da kuke da shi ko? Sannan kamar yadda muka sani a ƙasar nan musulmai tun da turawan mulkin mallaka suka tafi sun bari musulmai ke da majority a Najeriya, haka ne ko ba haka ba ne? Amma waɗannan mutanen suna ta ƙoƙarin su ce wai yanzu daidai muke, wasu ma suna nuna ai sun mafi mu. A nan wurin watakila ka rabi nan layin ba za ka samu mai mace ɗaya ba, daga mai mata biyu sai mai mata uku sai abin. In ka fara tambayar nan ‘ya'yanka nawa, ‘ya'yanka nawa, ‘ya'yanka, sai ku yi mamaki. Amma su waɗannan da suke ƙoƙarin su gwada cewa sun fi mu yawa, idan ka tattara ire-iren waɗannan da wuya ka samu wanda yake da ‘ya'ya uku kuma mace ɗaya, ‘ya'ya uku ya yi da yawa kenan, mace ɗaya ‘ya'ya uku. Su a ganin su ya ma za a sai mutum ya auri mace biyu. Amma nan wurin akwai masu mata huɗu, akwai masu mata uku, akwai ga suna ko in fara faɗin suna. Eh? Sannan daga masu ‘ya'ya 30 da wani abu da kai 30 da eh? 36. Ka taho nan wurin ka fara tambayawa. 36 shi kaɗai mata huɗu. Duka Enugu gaba ɗaya, Enugu State da Anambra da ba za ka samu mutum ɗaya da yake da irin wannan ba in dai ba musulmi ba ne. To jama'a, za a yi census, ƙidaya wadda ita ce a officially, a dokance za ta nuna wa ainihin abin nan gwamnati su wane suke da yawa kaza, su wane suke da yawa kaza, su wane suke da yawa kaza. Sannan mutanen suna nan suna ta yin ƙoƙari, suna nuku-nuku, sun yi maguɗi, sun gwada suke da yawa. Don haka akwai buƙatar mu ba da haɗin kai tun daga wajen gudanar da aiki ɗin da sa ido. Kada mu tsaya mu yadda da sa idon ainihin gwamnati kawai, kamar yadda muke sa ido akan sauran muhimman abubuwa da sauransu, wannan ma mu yi ƙoƙari da sa ido da tabbatar da cewa duk waɗanda muke da su an ƙirga su. Duk ko yau ɗin nan aka haifi mutum aka zo ƙidaya sai an ƙirga shi, ba kamar batun zaɓe ba ne. Idan ka ɓoye ka cuci kanka, ka cutar da al'ummar musulmai. Maganar haraji yanzu ba maganar haraji ba ne. Abin da ake yaudarar mutanen ƙauye sai su ɓoye ‘ya'ya, wasu ma a tafiyar da su wani gari wajen kada a ƙirga su. Ba maganar haraji ba ne. Yanzu magana ce ta Najeriya da Allah ya baiwa arziki, arzikin gas, arzikin man fetur, arzikin noma, arzikin kai ta lissafawa, hadda na ƙarƙashin ƙasa su gold da zinari da sauransu. Amma wannan dukiya ta Najeriya ce. Idan an ɗebe ta, yaya za a raba wa 'yan Najeriya a yi adalci ta hanyar sanin yawansu? Sai ka ɓoye mutum biyu, wancan ya ɓoye mutum biyar, wancan ya ɓoye, ka cuce mu ko baka cuce mu ba? Ka cutar da musulunci. Da haka hajiya, ina kiranki da babban murya, malama, kada ki yadda ki cuci kanki, ki cutar da 'ya'yanki da musulunci. Haka kuma alhaji da mista, kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya ba da haɗin kai a wajen wannan ainihin al'amari da za a yi na census duk faɗin ainihin abin nan ƙasar. Kada wanda ya bar wani ba a ƙirga ba. Kai in ma wasu ma'aikatan ne suka zo suka ce su ba su yarda su ƙirga ba, ku kai ƙaransu wajen ainihin police. Sai an ƙirga, kun gani an ƙirga. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara. Sai ainihin abin nan, abin da dai, bismillah, ga malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يقولوا، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Na'am.
فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Allahu akbar. Littafin Allah kenan. Kitabun ahkimat ayatuhu min ladun hakimin khabir. Yanzu kawai ana karantawa, ya kowa bai ji ya samu nutsuwa ba. Littafi ne wanda yake cike da hikimomi wanda an kyautata, an yi bayani na hikima, sannan yana da wasu darajoji, kuma ba littafin boka ba ne, ba na mai sihiri ba, ba littafin wani profesa ne da ya yi karatun bala'i ya zo ya abin nan ba. A'a, littafi ne daga hakimin, wannan mai hikimar da babu mai hikima kamar shi, khabir, wanda ya kai ƙololuwa wajen ainihin abin nan kwarewa da ilimi. Expert ba ya fi ƙarfin expert. In ana kai na turawa, idan mutum ya kware akan abu, ya yi nisa, ya yi nisa, ya wuce expert, sai mai kuma ya zo wani shi an kure kenan. To shi laisa ka mislihi shay, laisa yana da hikima, hikimar da ta fi kowace, kuma hikimar da ta saba kowane wanda yake jin yana da hikima, ballantana ilimi. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya riƙa bayani, ya riƙa tafsiri, domin wani in ya karanta jumlar larabcin sai ya gaza gane ina ma ina aka yi. To waye mai fassara? Wanda aka saukarwa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani mai tafsiri da ya yi watsi da fassarar Annabi da ta sahabbai ya shiga daji. Da haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi ya yi bayani, ya yi fassara. A cikin Alkur'ani Allah maɗaukake cewa anzalna ilaika dhikra. Yaya aya take, alarma?
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس لعلهم يتفكرون.
Allah maɗaukake ce mun sauka maka da wannan ainihin abin nan zikiri Alkur'ani. Saboda me? A rubuta a sha, a rataye, a rubuta a ilaya, a zauna a karanta ba a tashi shikenan a ba da kuɗi da sauransu. A'a, Allah shiga ta malam, ba aikin kenan ba. Shi Allah da ya saukar wa Annabi ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abin koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku akan wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah cewa ya da shi wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da wannan littafi Alqur'ani mai girma, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan ka yi wa mutane bayani, ku yi fassara, a yi tafsiri, a yi bayanin wannan abin da aka saukar maka. Me shi? Alqur'ani mai girma. Wala Allah ya tafakkaru, ko za su zauna su yi tunani.
Da haka ne can wata aya Allah madaukake ce, afala yatadabbaruna alqur'ana?
أفلا يتدبرون القرآن؟
Ya ci gaba ya ce walau kana
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya taimaki a nan Allah Maɗaukaki ya umarce mu jumlatan mu yi tadabbur, mu yi tsokaci, mu yi ainihin tunani mai amfani akan ayoyin Allah, hikimomin da ke ciki, alkhairan da ke ciki da sauran makamantansu. Wallahi tallahi ba mu da kamar Alkur'ani mai girma gaba ɗaya, ba taɓa yin kamar shi ba kuma ba za a yi ba. Allah ya rufe, ya ce shine na ƙarshe. Littafin da idan ka karanta shi, la ilaha illallah, a cikin shi ne duk alheri yake. Haka ne ko ba ka ba ne? Duk wata shari'a a cikin shi take. Kana neman magani? Alƙur'ani. Kai ka daina tsalle-tsalle da menene menene, kai Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ka bi. Fihi shifa'un linnas, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Alƙur'ani akwai wata aya da Allah ya ce, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Haka ne ko?
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. قد جاءتكم من ربكم.
Mau'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi sudur.
جاءتكم موعظة من ربكم.
Wa shifa'un lima fi sudur.
وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
To me ya rage kuma da Allah? Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Allah madaukake ce wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. Alqur'ani menene? Wa'azi. Me yake shirye da mutane? Wa'azi. Wa shifa'un, kuma waraka ne, lima fi sudur, ga cututtuka waɗanda suke cikin zukata, domin zukata da ke cikin kiraza nan ne tushen cututtuka. Za ka ga cuta a kumba, amma daga can ta samo asali, a tsarkarka, a ainihin abin nan yatsu, a menene da sauransu. Wallahi tallahi Alkur'ani shine babban magani. Shi kanshi magani ne, kuma ya shiryar zuwa ga samun magani. Ba mu da wani maganin da ba tsaya nan ba, ba maganin kawai ba ne. Da ya ce wa shifa'un lima fi sudur, ya ce kuma wa hudan. Duk wanda ya nemi shirya ba a cikin Alkur'ani da fassarar da Annabi abin ba, ya yi mai Allah ya ɓadda shi, ya zama ɓatacce wawa wanda bai san abin da yake ba. Mu riƙe Alkur'ani mai girma. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi da aka saukar mishi da Alkur'ani a cikin wannan wata, mala'ika Jibril kullum sai ya zo da dare sun yi bita. Su ainihin sahabban Annabi, akwai wanda duk kwana 3 sai ya sauke Alkur'ani a Ramadan, akwai wanda duk kwana 2. Yawancin su ko da an shiga goman ƙarshe kullum sai mutum ya sauke Alkur'ani. Imam Malik, ku duba ainihin abin da nashi da hadisi da fiqhu, amma Ramadan da ya shigo, Imam Malik sai aje duk wasu karatuka ya dumfari Alkur'ani mai girma. Allah ya taimake mu wannan zamani, yara ƙanana sun haddace Alkur'ani. Ku duba wannan ɗan kucil ɗin, gashi nan, miƙe kai mishe, miƙe tsaye. Ina jin wajen watan sanau da kammala haddar Alkur'ani. Akwai yara 'yan mata a cikin gidajenku sun kammala, zauna kai, sun kammala haddar Alkur'ani. Yanzu in na ce Alarama ya tashi ya ba mu tarihin tafiyarsa na neman haddar Alkur'ani, sai mu zub da hawaye a nan wurin. Wahala da tafiya a ƙasa da ƙetarawa can da wallahi da zamu bayar Alarama dama a nan wurin, wanda yake da tsananin abin tausayi, sai ya zuba da hawaye. Me ya je nema? Haddar Alkur'ani. Allah ya taimake mu, yanzu yaro kawai ya tashi da abinci, ya ci abinci a gida, ya tafi makaranta, ya je ya wuni can wurin. Shekara guda, abin mamaki, shekara guda Abin da ya rage sai dai ya za a yi a riƙe hadda ɗin, ya za a yi ainihin abin nan a riƙa yin muraja'a, ya za a yi koyaushe a riƙa tsare su suna yi. Da ba mu zaton wannan abin zai yi, ko a mafarki aka ce daga wai yaro a shekara ɗaya, yarinya a shekara guda ta kammala hadda Alƙur'ani, sai ka ce ba zai yiwu ba. Amma wallahi tallahi mun gani physically, physically mun gani. Zalika alfadlu min Allah wa shifa'un lima fi sudur wa hudan wa rahama. Kuma Alqur'ani shine littafi na rahama. Me muke nema gaba ɗaya a duniya? Rahama a duniya, rahama a lahira, rahama a kabari, rahama a farfajiyar tashin alkiyama. Idan kana neman rahama, ga ta nan a cikin wannan littafin Alkur'ani mai girma. Saboda haka Ramadan shaharul Qur'ani, kitabun, wani irin littafi ne. Can dama Allah Maɗaukaki ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran.
القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Can Allah Maɗaukaki ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Nan Allah ya ce mun saukar da shi a cikin wani irin dare mai albarka, mai cike da albarka. Fi lailatin mubarakatin inna kunna menene? Munzile. Mu kasance masu saukar. Wanne ne wannan dare mai albarka? Ba ku san shi ba? Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Na'am.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Na'am.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Ya isa Allah. An saukar da shi a cikin Ramadana, Ramadana da a cikin shi ne Lailatul Qadr yake, wanda Allah maɗaukake ce alherin da ke cikin daren Lailatul Qadr ya fi alherin da ke cikin darare na watanni, watanni na ainihin abin nan har 1000. Haka ne ko ba haka ba ne? Shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Allah ya azurta mu da rungumar Alkur'ani da yin aiki da shi da sauraron shi da kuma ainihin abin nan taimakawa don tabbatar da cewa ana ainihin abin nan karantar da al'umma shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka ya mana jagora. Duka buƙatunmu na alkhairi Allah shi biya mana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sakawa Gwamna Masari da alheri. Dogon lokacin da ya ɗauka yana ainihin abin da gudanar da aikin alheri, kuma duk abin da yake yana mu'amala da malamai, ba na Izala kawai ba, har na ainihin ɗariƙa da sauransu, kuma yana ɗaukan shawarwari da sauransu. Lokacin tafiyar shi yayi kusa, Allah ya saukar da shi lafiya. Kuma Allah Maɗaukaki ya ainihin abin nan bashi ci gaba wani fiye da yadda ma muke zato. Su kuma waɗannan da aka zaɓa abin nan sabbin zaɓe, tun daga gwamnan har da 'yan majalisun da sanatocin, Allah Maɗaukaki ya ba su ikon su yi mana wakilci na ƙwarai, su ainihin yi mana adalci da gaskiya da riƙon amana. Allah rama, yanzu addu'a ne muke so yi. Ko kada yi addu'a? Waɗanda suka goyi bayan a yi addu'a su ɗaga hannu mu gani. Allah, Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.